Khairun minan nawm. Idan ka ce as-salatu khairun, ka sa kha'un, ka ce sallah ta fifici kwana. Amma kana cire wannan ɗa, ka ce as-salatu khairun minan nawm, sallah ta fi kwana ruɗuwa. Kaga ka yi me? Ka ɓata ma'ana ko? To da haka yana da kyau ladanni a samu wayanda yake suna da ilimi, suna da ƙwarewa dangane da abin da ya shafi wannan harka ta ladanci, kuma ya kasance sun san lokacin sallah, sun san kowace sallah ga farkon lokacinta, ga ƙarshen lokacinta. Sannan kuma abu na biyu kuma sun lakanci kiran sallah ɗin, saboda wannan hadisin da za mu karanta shine ya ce a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya je koya ma Abi Mahzura kiran sallah, daga cikin abin da ya koya masa ce wa fihi hayya alal falah, daga cikin shi akwai hayya alal falah, ku yo sauri, ku yo gaugawa zuwa ga samun babban rabo. Hayya alal falah, ku yo gaugawa zuwa ga samun babban rabo. As-salatu khairun minan nawm, sallah ta fifici kwana, sallah ta fi kwana, ta fi alkhairi fiye da kwana. Shine ce fil ula min as-subhi. Wannan kalmar ana faɗin ta ne a cikin kiran sallah na farko na sallar asuba. Daga nan sai a ruhe Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allah mai girma, Allah mai girma, ba abin bautawa da gaskiya bisa ga cancanta sai Allah. Shine yake cewa qala al-amiru San'ani fi Subul Salam. Amiru San'ani, wanda yake shine ya wallafi littafin Subul Salam, yana cewa a cikin wannan littafin nasa, sifili na farko, shafi na 120, yake cewa ƙala Ibnu Raslan, Ibnu Raslan yake cewa fa shar'iyyatu taswibi, shi wannan an shar'anta a ce hayya ala sala a cikin kiran sallah, inna ma hiya al-azanul awwal lil fajr, wannan an shar'anta shi ne a cikin kiran sallah na farko na sallah asuba. Da haka kiran sallah na salloli dukkaninsu ba za a haɗu wannan kalma ba. Abin da shari'a kawai ta shar'anta ma ladanni su haɗu wannan kalma a lokacin kiran sallar su na sallar asuba, kuma ko shi wannan kiran sallah na sallar asuba, kiran sallar farko. Yake cewa li annahu li'iqadin na'im, saboda shi wannan kalmar ana faɗin ta ne domin ta farkar da wanda yake bacci. Kaga kana cikin bacci, ka ji an fara hayya an fara as-salatu ko, kaga daga nan zaka tashi, zaka farka. In kana da uzuri, akwai wani janaba a jikinka ko akwai wani kaza, kaga duka wannan lokacin zaka tashi kai me ka tsalkake jikinka. In ma akwai wani lazimi da kake ka saba da shi kamin sallar asuba, in ma akwai wasu raka'o'i, duk dai abin da ka saba, wannan zai mi zai faɗakar da kai cewa to ka tashi fa, ana kusa da a kira sallah, sallar asuba na biyu. Sai ci gaba da cewa ammal adhanu thani, amma shi kiran sallah na biyu, fa innahu i'lamun bi dukhulil waqt, shi sanarwa ne da shigan lokaci, wa du'a'un ila salat, sannan kuma kiran mutane ne zuwa ga sallah. Kaga kenan sai ka san cewa idan an kira sallah na biyu, sanar sheka ne ake yi cewa lokacin sallah asuba ya yi ya riga ya shigo. Kaga kenan a lokacin da aka kira as-salatu khairu minan nawm, baka da hurumi ne yin sallah asuba wannan lokaci, saboda lokacin sallah bai yi ba, bai shigo ba. Illa dai kawai wannan kira ne wanda aka faɗakar da kai cewa ka farka daga bacci, ko kana cikin wani aiki, ka kace wannan aiki, ka shiryi tarban shigowar lokacin sallar alfijir. Sai malam ci gaba da cewa istihbabul azani fi awwalil waqti wa taqdimuhu alaihi fil fajr khassa. An so a yi kiran sallah a farkon lokaci da kuma gabatar da shi a lokacin sallar asuba. Sai ya kasance shi idan alfijir ya keto, to an so ladanni sai su yi mi, Su faɗaka, alfijiri yana ketowa sai su gabatar da kiran sallah a farkon ɓullowar wannan alfijiri ɗin. Saboda kun ga lokaci ne wanda yake yana tattare da ashgalu da yawa, ko yana tattare da abun nan rafkanuwa na mutane da yawa. Idan aka ce kiran sallah asuba ana ba da rata sai alfijir ya keto, ya jima da ketowa a kira shi, kaga zai zamanto shagaltar mutane za ta yawaita zuwa ga hitowa sallah ɗin nan. Amma lokaci yana shigowa ladan ya kira sallah, kaga dai ko kana cikin bacci wancan kiran sallah farko bai tayar da kai ba, na biyu idan ya tayar da kai zaka iya tashi ka ɗan cire suma na bacci ko, sannan a je in akwai wata lalura ko janaba ga jikinka ka je ka yi tsalki, sannan ka biyo hanya ka zo masallaci. Kaga wannan duk zai baka lokaci. Don haka ladanni kun ga yana da kyau su san da wannan kuma sai su kula. Yake cewa an Jabir bin Samura ta kala, an karɓo daga Jabir ɗan Samura ya ce, kana Bilalun, Bilal ya kasance, yu'adhdhinu iza zalati shams, yana yin kiran sallah idan rana ta yi mi ta gushe. Wala ya haram, yake cewa idan ya kira sallah ɗin nan baya barin komai daga cikin lafuzzan kiran sallah. Summa la yuqimu hatta yakhruja alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya kasance ba zai yi iqama ba sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fito. Fa idza kharaja, idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito, aqama hina yarahu, sai yayi iqama a lokacin da ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito ko lokacin da ya gan shi. Kaga kenan ita ma idan rana ta gushe sallah azhar ta yi, kaga sai a yi me? Sai a kira sallah. Idan aka kira sallah ɗin nan, to kaga za a sanya rata tsakanin tayar da kiran sallah da kuma me da tayar da sallah. Kun ga wasu masu bin mamu suna kuskure, zaka iske idan an kira sallah liman bai zo ba, sai ka iske ana ta ganin kamar an daɗe liman bai zo ba. Wasu ma za su ga idan an rama liman za a yi ta maganganu akan cewa liman shi ya rama mutane, ya ji an kira sallah amma har yanzu bai zo ba, ga kaza ga kaza ga kaza, ba tare da ana la'akari da mi a uzurin liman ba, menene ya sa bai zo ba. Tana yi wakilan wata maslaha ce ta mi ta wasu al'umma, ko wani aiki ne ko wani kaza ne wanda yake yayi ne ya ɗan jinkirtar da shi. To don haka jiran liman, yan uwa, yana da kyau mu san cewa shi ma wani aiki ne daga cikin ayyukanmu na addinin musulunci. Da zarar aka ce an kira sallah a masallaci, idan ka shigo masallacin nan abin da a farko gare ka kai shine kai tahiyatul masjid, kai raka'a biyu domin gaida masallaci. Idan ka gama wa'annan tahiyatul masjid, idan akwai dama akwai lokaci ka ƙara wasu kuma nafila da za su biyo bayan tahiyatul masjid. To bayan ka yi wannan nafila, zaman da za ka yi kana jiran liman ya zo, ana rubuta ma lada ne tamkar kana yin sallah. To kaga idan ka tsaya jiran liman baka faɗi ba ɗan uwa, ba hasara ba ce, lada ce ake rubuta ma sanadin kana kayi sallah ta nafila kuma kana jiran sallar farilla. Intizaru sala ba'da sala yana daga cikin abubuwan da yake sa Allah ya ɗaukaki darajar bawa kuma ya kankare masa zunubansa. Bawa ya zamanto yana jiran sallah bayan sallah. Idan ka zo masallaci ka yi nafila, sai ka jira liman ya zo a tayar da sallah kuma ka bi wannan jam'i ɗin. Da haka gaskiya akwai kurakurai da yawa da muke yi dangane da abin da ya shafi addinin mu. Idan kun naɗa liman, kun ba shi yuka, kun ba shi nama ko? Da haka idan ma an ce liman wani shagali ya shagaltar da shi, ai abin kumyan mamu ne a ce limamin ku kila yana can wajen wata farauta ko wata bida ko wani kaza masalan, ko ku kuma kuna nan kuna jiran shi ya zo ya ba ku sallah, wanda yake in ya baro waccan farauta tashi ya zo ya ba ku sallah, shikenan ido ɗaya za ku same shi, ba abin da za ku barkata mai ya je ya kai ma gidan shi. Amma waccan farauta da zai yi, in yayyo ta zai iya kai gidan shi a san cewa lalle ya fi. Sai a yi sallah a nace. To don haka kaga yana da kyau a abin ga a kula da waɗannan abubuwan. Munan mun ɗauki liman kawai da an ce an baka limanci shikenan an gama da kai, bakinka kawai ka zo ka ba da sallah, wannan yayi can wannan yayi na, babu kowa, babu ruwan kowa da kai. Akwai garin da ake ba da labari, limamin garin na juma'a Kowa garin sai ya tafi shi wajen biɗa, a bar liman shi yana ta ba da sallah. Duk wanda ya yi aike daga ɗiya ne sai matan shi. Liman ya zamanto abinci ma sai ya gagara, abubuwan yau da kullum su gagara. Wata rana matan liman ta fahimci akwai matsala, sai ta kira liman cikin dare ta ce, "Liman, ina baka shawara, yadda kowa yake zuwa biɗa, kai ma ka tai wurin biɗa." Ya ce, "Masallaci wa?" Ce, "A'a, masallaci kai dai ta hide masallaci wani zai hau wurin." Liman ne ce ana yi haka, ya yi tsaya ya yi nazari, ya bi shawarar matar shi, kawai ya kama hanya ya tafe shi. Aka ce ba wanda ya faɗa ma, dan idan ya faɗi ba za a bari ya tafi ba. Sai da aka zo ranar Narba ba a san liman ya tafiya ba, Alhamis ba a san ya tafi, sai ranar Juma'a an zo an shirya sahu ana ta jiran liman, ba a gane shi ba, ba a ji samata shi ba. Ku ji kusan kwana 3 bai nan fa, ba wanda ya kula da babu liman nan. Amma yau ran da za a ba da juma'ar nan aka gano baya nan. Shine sai ladan ya kira shi, liman ya ce, a ai shi kan gashi ya kawo yana kurmi. Ce, "Liman kurmi?" Ya ce, a ai ladan haba, kaza kaza, ya ka bashi labari, ai ga matsalolin da ake fama da su, ga kaza ga kaza. Ya ce to ai shi ma yana da yadda zai je ya biɗo, don haka ya ce wurin biɗa. Sai da suka ga ƙofari ranar an ce da juma'an nan ba a yi ta garin nan ba, sai aka ce to a wace a ta gari kaza, to ba mai iya ba da sallah, shi ɗaya na kuma an samu ido. Ganin wannan abin kumiyar da ya faru, sai aka zo aka ce to yanzu gaskiya a dawo, wanga bai a lallaɓi liman ya dawo, idan ya dawo sannan a san irin yadda ya kamata a yi. To kun ga wanga ai kuwa bayan hari ne ko? Bai kamata irin haka ta faru ba. Idan za ka kyautata ma wanda yake kyautata ma, ka kyautata mai ba tare da sai ya roƙa ba ko kuma sai ya tagayyara. To wannan yadda ake mu'amalantar limammanmu da su kenan. To nan shine yake cewa wa an Ibni Umar, an karɓo daga ɗan Umar radiyallahu anhu, Allah da shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, inna Bilalan, hakika Bilal, yu'azzinu bilailin, yana yin kiran sallah ne a cikin dare. Fakulu washrabu, dan haka idan kuka ji Bilal ya kira sallah, ku ci ku sha, hatta yu'zanu Ibnu Ummu Maktum, hat Ibnu Ummu Maktumin ya kira sallah. Kenan masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam yana da ladanni guda biyu. Akwai Bilal, wanda yake shi Bilal shine babban ladani na masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Bilal ɗin nan baƙar fata ne, ya ƙware, yana da ƙwarewa ga abin da ya shafi mai kiran sallah. To shi yake kiran sallah fare. Amma akwai ladan na biyu, shi wannan Ibnu Ummi Maktum ne, shi kuma makaho ne, baya gani. Don haka shi ba zai zo ya kira sallah ba sai an ce mishi alfijiri ya keto. Don haka idan kuka ji Bilal ya kira sallah, wannan kiran sallah da ya na farko, to kuna da dama ku yi mi, ku ci abincin ku, ku yi ta suhur ɗinku, ku yi duk abin da a buƙata ku na yau da kullum. Amma idan kuka ji a Ibnu Ummu Maktum ya kira sallah, to a wannan lokaci sai ku yi mi, sai ku kame daga ci, ku kame daga sha, saboda wannan lokacin alfijiri ya riga ya fito. Shi da ke cewa kada bayyana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alhikmatu min taqdimil azan fil fajr ala alwaqt. Haƙiƙa annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya bayyana hikima wadda take tattare da gabatar da kiran sallah na alfijir na farko akan lokaci, bi qaulihi, da faɗarsa, la yamna anna ahadakum adhanu Bilalin min suhurihi, kada ɗayanku ya hannu akan kiran sallar Bilal daga suhur ɗinsa. Idan kuka ji Bilal ya kira sallah, ko da kana kan suhur, kada ka yanke suhur ɗinka, ka ci gaba da yi. Ko da ma baka fara suhur ɗin ba, ka ji Bilal ya kira sallah, to sai ka yi mi, Sai ka tashi ka yi suhur ɗinka. Kaga kenan da za a yi as-salatu khairun minan nawm kan kadari kenan, ko kana kan bacci ka ji ana as-salatu a kana so ka ɗauki azumi, kaga wannan as-salatun ba za ta hana ma kai mi ba, kai suhur ko? Saboda mi? Saboda ita ana yin ta ne domin a sanar da ku cewa lokacin tashi daga bacci yayi mi, yayi. Kaga sai ka tashi daga bacci ne sannan zaka shirye-shirye abin da ya kamata ka shirya. Daga nan kuma sai a kira sallah na biyu na cewa kuma ana sanar da kai cewa lokacin sallah ya riga ya yi. To shine nan manzo sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa wagga maganar tashi tana nuna mana cewa kenan ana buƙatar ladanni su kasance kiran sallar asuba suna yin shi a me, a farkon lokaci. Ya ce au ƙala, ko kuma ya ce yunadi, har yunadi bilailin, saboda shi Bilal yana kiran sallah ne a cikin dare, liyarji'a qa'imakum, saboda waɗanda suke suna masallaci suna tsayuwar dare, idan suka ji Bilal ya kira sai su dawo gida su samu abin da suka ci su yi suhur, daga nan sai su ɗauki azumin shi. Ya ce wali yunabbiha na'imakum, sannan kuma waɗanda suke suna bacci sai su farka. Kaga idan kana bacci sai ka farka ka ji ana kiran sallah na biyu, kaga babu magana, ko akwai magana? Tunda babu magana suhur, alfijir ya riga ya yi ne ya keto. Amma kiran sallah na farko idan ka farka, kana farkawa sai ka ji ana as-salatu khairu minan nawm, kaga a wannan lokaci kana da natsuwa, kana da sukuni, sai ka je ka kintsa kanka, sai ka ci abinci, daga nan ka jira kuma kiran sallah na biyu wanda zai alamta ma cewa lokacin sallah ya riga ya shigo. Shine sai yake cewa ma yuqalu inda sama'il azan wal iqama, abunda ake so a faɗa a lokacin da mutum yake sauraren kiran sallah da kuma iqama. So da yawa zaka ga ƴan uwa musulmi muna kuskure mai girman gaske, ga ka ga ladani, ga ka ga masallaci, ana kiran sallah amma muna ta yaya, muna ta gardama, muna ta surutu, muna ta abin da ya sha muna kai. Wannan ba ƙaramin hasara ba ce gare mu, illa ce mai girma ga mai jin kiran sallah ya kasance ya shagaltu da wani aiki, bai mai da hankalin shi ba akan wannan kiran sallah ne. Don haka ko da alal misali baka kusan masallaci, idan sautin kiran sallah yana kai ma duk inda kake a lokacin da mai kiran sallah ɗin yake kiran sallah, ga abin da shari'a ta azama kai. An fahimci wannan ko? Haka ma kuma ko kana cikin sahu, ladan yana iƙama, shi ma ga abin da shari'a take so ka faɗi a lokacin da ake yin wannan iƙama ɗin. Yake cewa yustahabbu liman sami al'azana wal iqama, an so ga wanda ya ji kiran sallah da iqama, an ya kula mithla ma ya qulu al mu'adhdhinu, ya faɗi misalin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Da haka da zaran kana kiran sallah sautin shi yana kai gare ka, to a wannan lokaci abin da yake an so shi a kanka ka aikata, sai ka mai da hankalinka ka saurari kiran sallah ɗin nan. Mai kiran sallah ɗin nan duk abin da yake faɗa a wannan lokacin kai ma sai ka faɗa kamar yadda yake faɗa. An Abi Sa'id, an karɓo daga baban Sa'idin, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika annabi tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce, idza sami'tumun nidaa, idan kuka ji kiran sallah, faqulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhinu, faqulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhinu, ku faɗi misalin abin da mai kiran sallah yake faɗi. Kun ga umarni daga manzo sallallahu alaihi wasallam ko? Idan ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to a wannan lokaci duk halin da kake ciki, duk hirar da kuke yi, duk gardamar da kuke yi, duk abin da kuke shagalce a kan shi, to sai ku mai da hankali game ga maimaita abin da mai kiran sallah ɗin nan yake faɗa. Ya ci gaba da cewa wa an Umar bin al-Khattab An karɓo daga Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu qala, Allah ya da shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza qala al mu'azzinu Allahu akbar, Allahu akbar, idan mai kiran sallah ya ce Allah mai girma, Allah mai girma, faƙala ahadukum, sai ɗayanku ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mai girma, Allah mai girma. Sun maƙala, sannan mai kiran sallah ɗin nan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Shi ma mai saurare ne ce ƙala ashhadu an la ilaha illallah, ya ce na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Sun maƙala, sannan ya ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mai saurare shi ma ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sun maƙala, sannan mai kiran sallah ya ce hayya ala sala, ku yi gaugawa zuwa ga sallah. Ƙala, mai saurare sai ya ce la haula wala quwwata illa billah, bani da ƙarfi, bani da dubara sai ga Allah Maɗaukakin sarki. Sun maƙala, sannan mai kiran sallah ya ce hayya alal falah, ku yi gaugawa zuwa ga babban rabo. Ƙala, mai saurare sai ya ce la haula wala quwwata illa billah, bani da ƙarfi, bani da dubara sai zuwa ga Allah. Don haka a lokacin da mai kiran sallah zai ce hayya alal sala, kai da zaka faɗi ba za ka ce hayya alal sala ba, kawai sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Haka ma idan ya sake cewa hayya alal fala, wannan lokacin kai ma sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Shi ya ce thumma qala Allahu akbar, Allahu akbar, sannan mai kiran sallah sai ya ce Allah mai girma, Allah mai girma. Ƙala, kai da kake sauraron shi sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mai girma, Allah mai girma. Summa qala la ilaha illallah, sai mai kiran sallah ya ce la ilaha illallah. Ƙala, kai da kake sauraren shi kai ma sai ka ce la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Min qalbihi da khalal janna, wannan maganar da kake faɗi tana a cikin zuciyarka, ka ƙudurta ta a cikin zuciyarka, zuciyarka tana mai gasgata ta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce ka shiga aljanna. Har ka riga ka yi me? Ka shiga aljanna, an baka sakamako. Wannan sakamakon da aka baka shine sakamakon shiga gidan aljanna. Kaga wannan aiki ne wanda zai taso daga me? Daga zuciya ko? Kada ya kasance kana faɗi a baki, amma kuma bakin kawai abun ya tsaya. Ka ce la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, amma za a ganka da wani abun shirka, wani abu zai same ka, ba za ka iya mesa wannan abin wajen Allah ba. A'a, za ka buƙaci wata buƙata, amma wannan buƙatar ba za ka kai ta wajen Allah maɗaukin sarki. Kaga wannan abun yana gami a bakinka ne, baya a me? Baya a zuciyarka. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake ba da garanti, yake ba da tabbacin cewa duk wanda ya ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ya mai da hankalin shi ga mai kiran sallah ɗin nan, ya maimaita duk abin da mai kiran sallah yake faɗa, face wuri biyu ne za a samu bambanci tsakanin abin da mai kiran sallah zai faɗa da kai da kake kwaikwayon su zaka faɗa, wajen hayya alal sala da hayya alal fala. Sannan kuma wannan abin da kake faɗi yana cike, yana cikin zuciyarka, ka kudurta shi a cikin zuciyarka, aikinka ya tabbatar da shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa zaka shiga gidan aljanna. Allah maɗaukin sarki ya sa muna daga cikin wanda za su shiga wannan gida na aljanna. Shine yake cewa faman qala, duk wanda ya ce misla ma yaqulu al mu'azzinu, misalin abin da mai kiran sallah yake cewa, aw qala inda hayya alataini, ko lokaci ya ce a lokacin da mai kiran sallah yake kiran hayya alataini, ku yo gaugawa biyu, ta farko hayya ala sala da hayya alal fala, ya ce la haula wala quwwata illa billah, aw jama'a baina hayya alatin wal hauqalati, shine ce faqad asaba insha Allah. Yace ko ya daidai ya hada Tsakanin hayya ala sala da hauƙala. Ya ce to duk wanda ya aikata wa'annan, hakika ya dace, faqad asaba insha Allah, hakika ya dace da daidai, ya dace da abin da ake so a dace da shi. Kaga idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya baka albishi cewa ka dace, kaga an yi mi, an gama ko? Ana cewa Allah ya datar da mu da mi, da rahamarsa, ko Allah ya datar da mu da daidai. Sai a ce wani ya dace da daidai, wani ya dace da rahama, wani ya dace da abin da Allah yake so. Kaga da zaran ka dace, aikin ka yayi daidai da abin da Allah yake so, kaga kai kayi ne, ka zamanto cikin waɗanda ake kira radiyallahu anhum wa radu anhu. To Allah ya sa mu cikin su. Sai ya ci gaba da cewa fa idza faraga al mu'azzinu min al azan, idan mai kiran sallah ya gama kiran sallansa, awil iqama, ko kuma ya gama yin iqama, wa ajabahu sami'u, sai wanda yake sauraren shi ya amsa masa, qala ba'da al-faraghi, sai ya zo ya faɗi bayan an gama wannan kiran sallah ko bayan an gama iqama, ma ya ati, abin da zai zo. Kaga kenan kamar yadda ka kwaikwayi abin da yake faɗi a kiran sallah, haka ma a iqama ana so kai wannan kwaikwayon. Sannan kuma kwaikwayon ba irin yadda yake ɗaga sautin shi ba ko yadda yake rerawa za ka rera, a'a, za ka yi ne gwargwadon yadda bakinka da kunnenka za su jiya ma. Irin ya rera mai kiran sallah Allahu akbar, Allahu akbar, kai da ka saurari shi ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga wannan ba tare da ka abin ga ɗin wani na kusa gare ka ba, ko kuma a'a a rikita da kowa. Shi yana can yana ɗaga sautin shi domin ya sanar da mutane, kai kuma sanarsuwarka ba za ta wuce bakinka ba da kunnuwanka. Yadda kai ka yi, ni in yi, wancan ya yi, duk ga muri guda, amma kuma ba za mu yi ba, ba za mu rikita wurin ba, kuma ba za mu abin zai zama harguwar da kuma wani abu zai zama na daban ba. To haka ma ita ma iqama, a lokacin da mai iqama yake iqama nan, Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, yana faɗi kana faɗi, faɗin da ba zai zamanto mai ni ba, mai ɗaukar hankalin shi liman ko kuma shi mamun karan kan shi ko mamun waɗanda suke tare da kai. To sai yake cewa an Abdullahi bin Amrin, an karɓo daga Abdullahi ɗan Amr, annahu sami annabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, shi Abdullahi ɗan Amr ya ji annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa idza sami'tumul mu'adhdhinu faqulu mithla ma yaqulu, idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to ku faɗi misalin abin da yake faɗa. Summa sallu alayya, sannan ku yi salati zuwa gare ni, ku yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu man salla alayya salatan, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda al'amari yake, duk wanda ya yi salati zuwa gare ni salati guda, sallallahu biha alaihi ashran, Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi lada ta tamkar ya yi salati 10. Ka diba ka ga, ka yi salati ɗaya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki zai rinka ma wannan salatin ɗaya linkin ba linkin har linki linki nawa? 10. Kai salati guda sai a baka lada guda 10. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa summa sallullaha liyal wasilata, sannan ku roƙan min Allah, ku roƙi Allah a kaina, Allah ya bani wasila, ya bani kusanci. Shine sai ce fa innaha manzilatun fil janna, ita wannan wasila hakika ita wani matsayi ne wanda yake a cikin aljanna, wani girma ne, wata daraja ce wadda za a same ta a cikin gidan aljanna. La tambaghi illa li abdin min ibadillah, sannan wannan darajar ba ta samuwa ga kowa sai ga wani bawa ɗai daga cikin bayan Allah.
Alwasila wata daraja ce, wani matsayi ne a gidan aljanna, kuma wannan wasilar ba za ta samu ga kowa ba sai ga wani bawa ɗai daga cikin bayan Allah. Wannan bawa wane ne? Wani bawa ne kenan zai samu wannan wasilar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kun ga saboda tawadi'u ha da kaskantar da kai, manzo ba zai ce ba a babu wanda zai samu wannan sai wa? Sai ni. Kaga sai ce illa abdun min ibadillah, sai wani bawa daga cikin bayan Allah. Don haka addini yana koya mana mu kasance masu tawadu'u, masu kaskantar da kai. Ko kai ne wane, bai kamata ka zo kana cewa ni ne wane. Ka bari wanda ya san kai ne wane ce kai ne wane. Ko tun yanzu yana cewa ai ni ina kaza, ina kaza, ina kaza, ko ina da kaza, ko ni ne, a'a, wannan ba daidai ba ne a shari'a. Idan ka kaskantar da kanka, to wannan lokaci shi kuma Allah Maɗaukakin sarki zai ɗaukakar da kaya. Don haka tawadu'u aiki ne daga cikin ayyukan annabawan Allah. To shine sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa arju an akuna ana huwa, sai ce amma ina fata in zamo ni ne wannan bawa ɗin. Ya ce wannan matsayin ba wanda zai same shi face wani bawa daga cikin bayan Allah, amma ina fatan ni in zamo daga cikin wannan bawan, ko ina fatan in zamo wannan bawan ɗaya daga cikin bayan Allah. Faman sa'ala liyal wasilata, sai manzo ya ce duk wanda ya roƙa min wannan wasila ɗin, wannan matsayin, halat lahu shafa'atu, to cetona ya tabbata gare shi, ya halatta gare shi. Idan ka roƙan ma manzo sallallahu alaihi wasallam samun wannan matsayi, to manzo sallallahu alaihi wasallam yake baka garanti, yake cewa ranar alkiyama kai kuma cetonka yayi me? Ya tabbata, ya halatta gare shi, manzo zai cece ka. To kaga ai abinda muke so manzo ya cece mu ko? Dama ranar tashin alkiyama rana ce ta tashin hankali, rana ce ta firgici, rana ce ta ɗimuwa, rana ce wadda kowa yake buƙatar a cece shi. To akwai ceto wanda zai zo daban-daban. Nasi ya nuna mana cewa Alƙur'ani zai ceto ko? Yake cewa iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ahlihi ko li ashabihi. Manzo yake cewa ku yawaita karatun Alƙur'ani, saboda shi Alƙur'ani da kuke gani zai zo ranar alkiyama yana mai ceto ga masu karatun shi. Ahlul Qur'ani wa khassatuhu, masu yi ma Alƙur'ani hidima, wa'anda a yanzu muna ganin su ba kowa ba. Ya an ce wancan wane ne? Alaramma ne. Kai, ku ƙyale shi, alaramma, alaramma, alaramma dai. Ni a gare a'a ya haddace Qur'ani, a yana da mota, bai da mota, yana da gida, bai da gida, yana da shago, a kai, a bar shi da Qur'ani ne. In ma an samu mai ɗan imani ya ɗauka zai iya ba alaramma, sai ya ce to a bari a zo a faɗa ma hajjiya. Ce hajjiya, wallahi mun yi sa'a, alaramma wani ya zo ya ce yana son wanci. Ce wani alaramma? A wannan mai jan mutahajjud ɗan ana azumi. Ce to mi a gare shi? Ya gina gida? A'a, bai gina gida ba. Yana da mota? A bai da mota. Yana da shago? A bai da shago. Ce a alhaji, bari wannan magana. Shikenan. Na'am. Salat shine salatul Ibrahimiyya. Amma ai zai zo, zai kawo wannan addu'ar wadda ake so a yi idan an gama kiran sallah. A cikin lafzin wannan addu'a ne ai zaka roki wannan abun gaɗin, wannan wasila ɗin. To kun ga ana abin da nake so in kawo cewa Alƙur'ani zai ceci waɗanda suke karatun shi. Don haka kaga idan Allah ya sa kana daga cikin masu karatun Alƙur'ani, kaga kana fata ana ɗan muhamma Alƙur'ani gobe lahira zai cece ka. Haka ma azumi zai yi ceto.
Azumi zai mi? Zai ceto. Azumi zai zo wajen Allah maɗaukin sarki ce, wannan bawa naka Allah, na hana shi ci, na hana shi sha, na hana shi kusantar sha'awar shi, kuma wannan sha'awar ba dan komai ba, yana so ya ci bai ci ba, yana so ya sha bai sha ba, yana so ya biya buƙatar shi ta sha'awa bai biya ba, ba dan komai ba wannan saboda ni. Dan haka Allah, ina so ka bani dama in cece shi. Ta nan ne azumi shi ma zai zo ya kama ceton wanda suke azumta shi a wannan. Bayan wannan, kun ga sai ceton manzo sallallahu alaihi wasallam ko, wanda yake idan aka tashi alkiyama ana cikin firgici, al'umma za su ɗunguma su zo wajen annabin farko, shine Annabi Nuhu ko, su zo su nemi ceto. Annabi Nuhu ya ba da uzuri ne, ce shi ya taɓa ma Allah roƙo, ya taɓa roƙon Allah ya kifar da duniya gaba ɗaya, Allah ya kifar da duniya. Don haka shi wannan abin da ya yi yana jin tsoron ba zai iya tunkarar Allah ba, ya neman ma wasu ceto. Don haka wannan aikin ba nashi ba ne, a tafi zuwa wani ne. Haka mutane za su tafi inda Annabi Ibrahim, a tafi inda Annabi Musa, a tafi duk annabin da aka zo sai ya ba da wani uzuri wanda yake ganin wannan uzurin zai ji kumiya ko yana da nauyin ya roƙi Allah ceton al'umma. Ana cikin wannan hali sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga mutane suna ta wahala, a zo inda wannan annabin ba a samu ba, a zo inda wannan, sai ya ce musu su zo, ana ana laha, ana laha, ana laha, wannan dama ta ceto ɗin ni nake da ita, ni nake da ita, mutane su zo za a cece su. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya fara ceton al'ummarsa. To kun ga, ka yi fata, ka yi buri, idan manzo sallallahu alaihi wasallam baka shigo cikin wanda manzo zai ceta ba, ka shigo cikin wanda azumin su zai ceta ko. Idan baka shigo cikin wanda azumi zai ceta ba, ka shigo cikin wanda Alqur'ani zai ceta. Allah maɗaukin sarki ka sa mu samu ceton masu ceto ranar tashin alkiyama. Sannan kuma akwai ceton da Allah zai ba mutanen ƙwarai, nagartattun mutane, salihai ko, wa'inda Allah shine ya ba su suna salihai. Ba ni ne zan zo in ce ma ni salihi ba ne, ko kuwa in zo in ce ma wani salihi ba ne. A wannan Allah ne ya ba su me, ya ba su salihancin su, kuma saboda aikin su, wanda ke kuma ko su ba su san suna da wannan mi ba, wannan matsayin. Sai ranar idan ta tashi Allah zai ba su dama a ce wani da wani da wani, ka je ka ceci wanda kake so. Kuma ko su idan an ba su dama ba za su ceci kowa ba sai wanda kuma Allah ya da su yi ya Allah ya yarda su ceta. Don haka wannan ceton na daren lahira ba za a same shi ba saboda kusanci ko saboda wani gata ko saboda wani jigo ko saboda me, za a same shi ne sanadin me? Aiki. Idan ka yi aikin ƙwarai, ka kyautata aikinka, ka tsarkake niyyarka, kana da zuciya mai kyau, to sai Allah maɗaukin sarki ya haɗa ka da ceton shi. Ko ka shigo cikin waɗanda Alƙur'ani zai ceta, ko cikin waɗanda azumi zai ceta, ko waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceta, ko waɗanda salihan bayu waɗanda Allah zai ba dama su ceto za su ceta. Allah maɗaukin sarki ka sa muna cikin waɗanda za a ceta. To shine ne yake cewa duk wanda ya roƙan ma manzo sallallahu alaihi wasallam samun wannan matsayi na wasila, to wannan ceton shi yayi me? Ya halatta gare shi. Wa an Jabirin, an karɓo daga Jabir, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, man qala hina yasma'u nidaa, duk wanda ya faɗi a lokacin da yake jin kiran sallah, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Ka ji abin da ake so ka faɗi kenan. Bayan ka yi kwaikwayon mai kiran sallah ya kai ƙarshen kiran sallah shi ko, to daga nan sai kuma ka biyo da wannan addu'a ɗin, sai ka ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatil qa'ima ati Muhammad al-wasila wal fadila wa ba'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'atta. Shikenan, abinda ake so ka faɗi kenan, cewa Allahumma rabba hazihi da'awati tama, ya Allah kai ne ubangijin wannan kira cikakke, wa salatil qa'ima, da kuma sallah wadda take tsayayya, ati Muhammad alwasila, ya Allah ka baiwa Annabi Muhammad wasila, Ka bashi wannan matsayin wanda za a samu a gidan aljanna. Wal fadila, ya Allah ka ba Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi falala da girma. Wa ba'asuhu maqaman mahmuda, ya Allah ka tayar da shi a matsaya ta godiya, a inda manzo sallallahu alaihi wasallam zai tsayu ya gode ma Allah a gobe lahira. Shine ce allazi wa'adtahu, wanda ka yi masa alkawali. Allah ya yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam alkawali ranar alkiyama za a bashi dama ya yi godiya wa Allah maɗaukakin sarki. Kuma kalmomin da zai gode ma Allah da su, Allah bai halicci wayannan kalmomin ba, ba a sanar da shi su ba, sai ranar da zai yi wannan godiyar, ranar da za a sanar da shi wayannan kalmomin. Shine Allah yake cewa wa minal laili fatahajjud ko bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka muqaman mahmuda. To kun ga wannan shine abin da ake so mai sauraren kiran sallah ya faɗi bayan mai kiran sallah ya gama kiran sallah. Shine sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa hallat lahu shafa'ati yawmal qiyamati, duk wanda ya faɗi waɗannan kalmomin to lalle cetona ya tabbata a gare shi ranar alkiyama. Yake cewa fa'idatun, ƙarin fa'ida ko ƙarin bayani, yustahabbu lil muslimi, an so ga musulmi, al-iktharu min du'a bainal adhan wal iqama, ya yawaita yin addu'a a tsakanin kiran sallah da iqama. Fa inna du'a'u hina idhin mustajabun, hakika addu'a a wannan lokaci karɓaɓɓiya ce. Yana daga cikin lokutan da ake karɓar addu'ar bayu tsakanin kiran sallah da iqama. An gane ko? Wannan lokaci ne wanda yake mujarrabun. Idan kana yawaita addu'a, kana yawaita roƙon Allah a wannan lokaci, to Allah Maɗaukakin sarki zai amshi addu'arka. Yake cewa an Anas bin Malikin, an karɓo daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu qala, Allah ya da shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce, addu'a'u la yuraddu bainal adhan wal iqama, hakika addu'ar da bawa yake yi tsakanin kiran sallah da iqama, wannan addu'ar ba a mayar da ita. Da ka roƙa an yi mi a amsa. Don haka in kana so ka ji an ce yankan yuƙa, to wannan lokaci yana daga cikin lokacin da yake da garanti cewa idan bawa ya yi addu'a to ana ba shi garanti, ana ba shi abin nan tabbacin cewa an yi mi an amsa mishi wannan addu'a. Sai dai abin da ‘yan uwa ya kamata su fahimta a nan, ita addu'a so da yawa za ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki buƙata, yanzu kake buƙatar wannan buƙatar ta samu, amma Allah Maɗaukakin sarki ya san cewa idan ya biya ma wannan buƙatar yanzu za ta zamanto ma haɗari a rayuwarka, za ta zamanto ma tarnaƙi da samun gafararka, sai ya amsa ma wannan addu'a, amma kuma zai iya jinkirta ma ita zuwa wani lokaci. Za ka iske wani zai roƙi addu'a, amma ijabar addu'a ba za ta faru ba sai bayan ya ma mutu. Sai ka iske wannan ijabar ta sabka akan ɗan shi, ko ta sabka akan jikan shi, ko ta sabka akan gidan shi. Wani ya rayu a cikin duniya a wahalce, yana wahala a wajen neman abinci, babu gaba babu baya, kuma Allah yana son shi, kuma yana roƙon Allah, kuma Allah yana amsa addu'ar shi. Amma za ka ga yana wucewa, yana rasuwa, sai ka ga duka alkhairin da yake ta roƙon Allah da damar da yake so a samu, sai ka ga ta sauko a cikin me? A cikin gidan shi. Ya tafi ya wuce, amma kuma gidan gashi ya dawo me? Tamkar bai wuce ba. To kaga wannan, idan kana roƙon Allah abin da kake so ka gani a zahiri, kada ka ɗauka cewa Allah bai mi ba, bai amsa ma wannan addu'a ba. Saboda malamai suke cewa babu abin da yake kawar da ƙaddara, yake sa ƙaddara ta gudu ta bar bawa fiye da addu'a. Tana yiwa akwai wata ƙaddara mummuna wadda take a bayanka, wadda take bibiyarka, amma sanadiyar addu'arka sai Allah maɗaukin sarki ya yi me? Ya juyar da wannan ƙaddarar mai muni Sanadiyar addu'a ka sai ka ga ƙaddarar ta wuce bata same ka ba, ko kuma a'a, ƙaddarar ma ta zo ta same ka har ta wuce baka san me ba ko ta same ka ba, sanadiyar me? Sanadiyar addu'a. Da haka ita addu'a, ko da ka roƙa yau, ka roƙa gobe, ka roƙa jibi, kayi kayi nan, kayi nan, ka kula da lokacin da ake cewa wannan lokaci ne na karɓar addu'a, kada ka kuskura ka ce a'a, ai kai kayi roƙo ba ai mi ba, ba a amsa maka ba, saboda a wannan addu'ar taka baka san inda ta mi ba ta sauka a kanka. Tana yiwa Allah maɗaukakin sarki ya jinkirta ma. Kana so Allah ya baka dama ka gina gida a nan duniya, ka fantama gida, sai Allah ya ga cewa a wannan gidan idan ka gina shi a nan duniya zai zama matar naki ga samun gidan lahira, sai ya ƙyale ka, ya ki baka dama ka gina gida a duniya. Amma kana mutuwa sai a baka gida a gidan aljanna. To jama'a, da gidan duniya da gidan aljanna, wani gida ne? Gidan aljanna. Kaga shine gida. To duka irin waɗannan abubuwan za mu yi ta kiyasta su. Idan mun roƙi Allah, sai mu yanke hukunci, mu yadda, mu sakakance cewa abin da muka roƙa Allah maɗaukin sarki ya roƙa, ya amsa muna. Allah maɗaukin sarki, ka ba mu ikon roƙonka, kuma idan mun roƙe ka, Allah ka amsa muna abin da muka roƙa. Da dukkan alama lokaci ya yi, nan za mu tsaya. Abin da muka faɗi daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladar shi. Kuran da wakana a cikin wannan karatun, Allah ya fita shi a cikin zukatanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko kai na da yawari. Kamar yau Alhaji kaɗana.